A kan So, shafi na 7. Fu'ad, yaushe ka ƙara lalacewa haka? Wancan mutumin bai isa ya haife ka ba, har za ka iya ɗaga hannu ka mare shi? Anti Fatima ke faɗi rai a ɓace. Wani numfashi ya ja da alamun relief ya ce, "Thank God, ba shi ya haife ni ba. And kar ki sake ɗaga min hannu, ba yaro ba ne ni." Wani abu ya tokare mata wuya, Anti Maryam ta ce, "Fu'ad, rashin kunya ko?" Juyawa ya yi daga inda yake zaune, ya watsa mata wani kallo haɗe da faɗin, "Mind your own fucking business." Fu'ad ke rashin kunyar, amma Lukman da ke zaune shi yake jin kunya. Ga baki ɗaya ji yake da ma motar su Fa'iza ya shiga da bai ga wannan ɓacin rai ba. "Ka wuce mu je Fu'ad, and do us a favor ka yi shiru mu ji da abu ɗaya." Lukman ya faɗi ya juya ya kalli Anti Fatima da ke sharar hawaye. Anti Maryam kuma ta yi tsuru-tsuru a gefe, ya ce, "Don Allah Anti ku yi haƙuri, a bar maganar nan mu ji da abu ɗaya." Kai kawai Anti Fatima ta ɗaga. Fu'ad ya wani fisgi motar duk yana gwara su da jikin motar. "Maza kashe moto," Lukman ya ce rai ɓace. Ko kula shi bai yi ba, kawai tafarfasa yake a ciki. Kaman shi, Anti Fatima za ta ɗaga hannu ta mara? Akan wani tsoho daƙiƙi talaka? Ya tabbata da ba su haɗa jini ba sai ya rama marin shi, kuma sai ya sa an kulle masa ita. Suna ƙarasawa ya samu waje ya yi parking. Mutane ne cike unguwar kaman za ta fashe. Ana ta alwala kasancewar yamma ta yi sosai don a hanzarta a kai ta makwancinta. "Ku nemi wani ride ɗin home," Fu'ad ya faɗi bai jira amsar su ba ce ya doka murfin motar da ƙarfi har wasu da ke gefe suka juyo suka kalle shi. "What?" Ya buƙata a tsawace, suka sadda kansu ƙasa, ya ce ‘yan sa idon banza kawai a ran shi. Fitowa su Anti Maryam suka yi suna ta kuka, don yanzu mutuwar ke ƙara shigar su da wani sabon yanayi. Ba su bi ta kan Fu'ad ba, suka wuce abinsu. Lukman ya zo ya raɓa zai wuce shi ma Fu'ad ya ce, "Ina kuma za ka je? Ai ka tsaya ni ko?" Cikin idanuwa Lukman ya kalle shi. "After abin da kai, wallahi kunya nake ji a ce tare muke." Yana gama magana ya wuce abin shi. Wani mutum ya yi sallama suka gaisa ya karɓi butar hannun shi da Fu'ad ke jin ai ko wajen zai haɗe ba zai iya wanke ko takalmi da ruwan ciki ba, balantana har a zo ga jikin shi. Allah kaɗai ya san daga inda butar ta fito da kuma kalar germs ɗin da ke jiki. Motar shi ya buɗe ya ɗauko robar faro da ɗaya sabuwa ya rufe motar, wajen ya ƙare ma kallo don bai ga inda zai tsaya ya alwala ba. Da alamar tsantsar takura a fuskar shi ya hango wani dutse, ya ƙarasa wajen ya zauna ya kwance takalmin ƙafar shi. Alwala ya yi sannan ya mayar da komai ya ɗaure takalmin. Hanif ya hango ya ƙarasa wajen shi. Wani kallo Hanif ya yi masa daga saman shi zuwa ƙasa. "Ka cire wannan glass ɗin," Hanif ya ce yana ɗauko mukullin motar shi daga aljihu ya mika masa. "Car ɗina yana baya can, ka je ka ɗauko takalmi ka cire na ƙafarka." Karɓar mukullin motar ya yi daga hannun Hanif, muryar shi can ƙasa ya ce, "Ba na so ana faɗa min abin da zan yi, and menene matsalar takalmina?" Wucewa Hanif ya yi ya ƙyale shi, gaba ɗaya gidansu Hanif ne baya jurar rashin kunyar Fu'ad. Ba shi ba ne babba, amma har su Anti Fatima suna ganin girman shi, saboda yana da hankali, magana ma sai dole yake yin ta. Baya shiga harkar kowa kuma sun fi shaƙuwa da Fu'ad. Ko a yarinta in Fu'ad ya janyo rigimar da tafi ƙarfin shi, Hanif ɗin yake shigar masa dole. Shi da kanshi yakan rasa ta ina Hanif yake ɓullowa sanda yake buƙatar shi. Wucewa ya ɗauko takalman Hanif ɗin ya zura, ya saka da alƙawarin suna dawowa jana'iza zai sake su, don sun bala'in ɓata mishi shiga. Ba don Hanif ba ne ba ma ba zai ma saka ba. Suna dawowa ya je ya sake takalmin shi. Bai nemi Lukman ba, shi ma ya yi zuciyar kowa ya harkar shi. Hanif ya lalubo da ƙyar saboda taron mutane ya miƙa mishi mukullin yana faɗin, "Sai kun taho." Da mamaki Hanif ya ce, "Meaning?" "Gida zan tafi, yunwa nake ji like sosai fa." Jinjina kai Hanif ya yi, "Wai yaushe za ka yi hankali? Will you go and remove that shoe ka dawo a zauna da kai? Ka ma ga Abba? Ka mishi gaisuwa?" Kamar Fu'ad zai sa ihu yake kallon Hanif. "Abba gaisuwan me zan mishi? Ba na zo ba an yi jana'iza and dare yana yi fa." Wani murmushin takaici Hanif ya yi. Muryar shi da alamun gajiya ya ce, "A nan za mu kwana har sai an yi sadakar uku.
Wani pale fuskar Fu'ad ta yi. Ya kwana 3 a nan? Wannan garin da tun da ya mallaki hankalin shi zai iya ƙirga zuwansa? Ya buɗe baki ya tabbatar ma Hanif da cewan ya samu matsala in har yana tunanin zai kwana ɗaya ma ba uku ba wannan ƙauyen. Kamar daga sama suka ji muryar Abba ya ce, "Yauwa Fu'ad, ka kira Lukman ku zo zan aike ku." Juyawa ya da fara'a a fuskar shi ya ce, "Abba." Fu'ad ya faɗi da farin cikin ganin mahaifin nashi don tun da ya zo yau sati ɗaya kenan bai saka shi a ido ba. Da sassafe ya tafi wajen training, kamun ya dawo kuma ya fita. Fu'ad, lemuka za ku siyo da ruwa, sai nama kaɗai ka saya masu mamanku, ko ka kira ta a waya sai ta lissafa maka. ATM Baba yake ƙoƙarin ɗaukowa aljihu, Fu'ad ya ce, "No Abba, zan siyo ko me ake buƙata, ka bar shi kawai." Allah ya maka albarka, ya ƙara ɗaukaka ka, kaji? Ya amsa da amin. Abba ya maida hankalin shi kan Hanif. To kai mu je ko da kai za a yi wani abu. Lukman ya kira har ta yanke bai ɗauka ba, ya yi mishi text. "Idiot, Abba ne ya aike mu, to mu haɗu mota." Mama ya kira ta faɗa mishi abubuwan da suke buƙata. Har suka gama siyayyar su tas, Lukman bai kula shi ba. Suka koma gida don su ɗauko kayan sakewa. Gaba ɗaya Fu'ad ji yake an takura ma rayuwar shi. A ina zai kwanta ma? Me zai ci? A ina zai kwana? A ina zai yi wanka? Kek ya kwasa leda biyu ciccike, ya ɗibe cikin cincin da yogurt da yawa. Za ka rantse sati 2 zai yi. Yawan training ɗin da yake yi yana burning mishi energy da wuri. Ya san abin da ya ɗiba ya masa kaɗan, balle ba wani abincin kirki ba ne. Ko kaya kala takwas ya ɗiba don baya iya wuni da kaya ɗaya a jikin shi. A mota ya samu Lukman zaune lokacin ana ta kiran sallar isha'i. Ko mu yi sallah mu sauke nauyi? Fu'ad ya buƙata. Kallon shi Lukman ya fito daga mota sannan ya ce, "Da a ce yadda kake kyautata sallah haka halayyarka take, da ka ji daɗi." Dariya abin ya ba Fu'ad sosai. Halina is just fine, ɗan rainin hankali. Ka gama fushin kenan. Ya mutsa fuska Lukman ya yi, "You disgust me. Ew." Da gudu Fu'ad ya bi shi ya ruga yana dariya. Waje suka zaune har wajen 9 da wani abu na dare, Hanif na kallon yadda Fu'ad ke sosa hannuwa alamun sauro ya ishe shi. Dariya ya yi ƙasa-ƙasa. Taɓararren banza, ya faɗi a ran shi. Gani ya yi abin ya yi yawa don shi kanshi sauron ya dame shi, balle kuma Fu'ad da kwata-kwata bai saba shiga irin wannan wajajen ba. Kallon shi ya yi shi da Lukman ya ce, "Ku tashi mu je in kai ku inda za mu kwana ko?" Ba musu suka tashi, gidan wani ɗan uwan baban suka je bayan gidan Hajiya Babba, saboda cikin gidan Hajiya Babba mata ne kawai, kasancewar daga ita sai 'yan aikinta da take da rai, sai wasu 'ya'yan dangi da take riƙewa. Gidan ba wani babba ba ne can, tafɗi! Fu'ad ya faɗa ganin gidan da suka tunkara. Wani saurayi da zai kai tsaran Hanif da sai lokacin Fu'ad ya kula da shi, ya ƙarasa ya buɗe wani shago jikin gidan da ƙyauren langa-langa. Hannun Hanif ya ja gefe kamar zai kuka. Ka san ba zan iya kwana a nan ba ko? Ya ƙarasa yana nuna shagon da hannu. Hannun Hanif ya kama ya sauke ƙasa ya ce, "Last I check baka da wani option. In kuma za ka je ka ce ma Abba da ba za ka kwana ba ne sai ka dawo." Ƙasa ya ƙara yi da muryar da yakan yi amfani da ita ya samu abin da yake so wajen Hanif ɗin da suna yara. In tafi gida da sassafe in dawo? Kallon baka da hankali Hanif ya masa. Please. Yadda Hanif ya zaro ido zai tabbatar maka da Fu'ad faɗin please ɗin nan da Fu'ad ya yi abu ne mai bala'in wahala a wajen shi. Numfashi ya sauke. Ka haƙura Fu'ad, dare ya yi wallahi. Goben Allah ya kai mu sai ka koma gida. Yanda ya yi da fuska ya ba Hanif tausayi don ya san bai saba ba sam. Kama hannun shi ya kaman yaro ya ja shi zuwa cikin shagon. Ko ina share yake tsaf da leda a shimfiɗe, sai katifa an lailaye ta da zanin gado. Kusurwar ɗakin jakunkuna ne da wasu kaya a rataye jikin ƙusa. Sai takalmansu can gefen wani bango kan siminti wajen da alamu ledar ɗakin bata kai ba. Hanif ya ƙarasa ya cire takalmin shi ya ajiye inda ya ga masu shagon na ajiye nasu. Ya koma kan katifar kusa da Lukman ya zauna. Fu'ad suka kalla tsaye ƙofar ɗakin. Idanuwan nan nashi kalar na Turawa sun wani haske suka bushe da dariya. Bai ce musu komai ba don ya kusa kuka.
Ya fara takawa da takalmi, bai ko kula Hanif da ke mishi magana ba. Wani farin hanki ya ɗauko daga aljihun shi ƙato ya shimfiɗa kan zanin gadon da ke jikin katifar, sannan ya zauna kaman wanda zai hau ƙaya. Kai da za ka yi birkiɗa kan katifar, me na saka hanki kuma? Ko kan leda za ka kwana? Cewar Lukman da ya sake bushewa da wata irin dariya. "Fuck you and damn your mouth," Fu'ad ya faɗi yana kai mishi duka. "Manners, Fu'ad. Kamata ya a ce mama na wanke maka bakinka da sabulu," Hanif da yake dariya shi ma ya faɗi. Filo ɗin da ke gefe Fu'ad ya ɗauka ya jefa masa a fuska, ya kauce filo ɗin ya samu Lukman. Ɗauka ya rama suka soma hauka cikin ɗakin. Hanif ya musu ihu. "Dan ƙaniyarku mutuwa aka yi mana fa, kuma ba a gida kuke ba, ku nutsu please." Da ƙyar Hanif ya samu Fu'ad ya cire takalmin shi ya bar socks. Ga katifa ɗaya su uku, ga sauro. Tashi Fu'ad ya yi ya haɗa kanshi da gwiwa kawai yana jira gari ya waye.